Musulunci ya hana yaudara, ya hana ha'inci. Musulunci ya haramta cin amana. Musulunci ya tsananta, ya tsananta, ya tsananta, ya haramta zalunci, ya zafafa, ya zafafa, ya zafafa, ya haramta cin riba, ya haramta cin riba. Musulunci ya tsananta, ya tsananta, ya haramta, ya hana kisan kai ba tare ba gaira ba sabab, kashe rawuka. Musulunci ya tsananta sosai. Sai addinin musulunci. Musulunci ya haramta ƙarya, ya haramta shaidar zur, ya haramta ƙage, ya haramta yarfe. Musulunci ya haramta hasada, ya haramta annamimanci, ya haramta yi da mutane, ya haramta zunɗe da ya fice da kifce da makamantansu. Musulunci ya shaddada, ya shaddada, ya shaddada, ya haramta, ya haramta, ya tsananta kan zuwa gumbokayi. Allah ya maka wannan tagomashi da wannan addini, ka tashi ka je gurin boka, la ilaha illallah. Baka je makamance ne da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ije gun boka ko makamantansu ya duba masa ya yadda kuma, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafurta abin da aka saukawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani nan mai girma. Kamance ko kamance Allah subhanahu wataala ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaib illa Allah wa ma yashurun ayyana yub'asun. Ka fadawa a ce alqur'ani cikin suratul Naml, ka fadawa duk mutan duniya su ji, har aljanu, ka ce ko a sama ko a ƙasa ba wanda ya sai isan gaibi in ba Allah subhanahu wataala ba, ko a ina yake. Idan ka tashi ka je gun boka ya duba maka, yanzu nan ka ce ga Allah ga abin da ya ce, ba masanin gaibi ko ina sai shi, ka ce ga wani ma boka shi ma ya san gaibi. Kaga kai in kana da hankali ta dan uwana, kai ba sai an gaya maka ka kafirta ba, in dai ka yarda ba sai an gaya maka ba, domin yanzu ka karyata Allah kenan karara. Shi ya ce ko a saman bakwai ko a ina ma ba wanda ya san gaibi sai shi. Musulunci ya haramta aibata mutane, ya haramta banzanta mutane, ya haramta zub da jinin mutane, ya haramta cin dukiyarsu, ya haramta cin mutuncinsu. Sai addinin musulunci. Musulunci ya umarci a mutunta mutane, a yi musu kyakkyawan mu'amala, a tausaya musu, a yi musu rahama. Har ma musulunci ya ce man la yarham la yurham, duk wani baya jin tausayin wani ba za a ji tausayin sa ba shi ma. Duk wani baya jin tausayin wani baya wani rahama, to shi ma Allah ba zai masa rahama ba. A matakin haɗin kai da ƙulla zaman da haɗin kai da fahimtar juna da abu da haɗu a zama abu ɗaya, ya umarni da taimakon keniya akan aikin alkhairi da taƙawa. Ya hana.